Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan GB WhatsApp da kuma sete-seten da suke cikin GB WhatsApp. Kasancewar mutane da dama suna amfani da GB WhatsApp, amma kuma ba su san iya adadin sete-seten da suke cikin GB WhatsApp ba. So shine muka ga ya kamata mu nuna wa duniya, mu fito da wannan settings din domin mutane da dama su riƙa amfani da shi. Kasancewar gashi nan akwai shi, shi kamfanin WhatsApp ya saka wannan abun, amma kuma mutane ba su san da shi ba ma, ballantana su yi amfani da shi. So shine muka ga ya dace kuma ya kamata mu nuna wa duniya wannan abun domin su riƙa yin amfani da wannan abun, saboda hakan zai taimaka matuka gurin mu'amalarka da WhatsApp, da kuma zai dai ƙara maka jin daɗin WhatsApp ɗinka na GB insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina tunatarwa, idan baka danna mun alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda muka yi bayani a can farko, za mu nuna muku wasu ɓoyayyun abubuwa a cikin GB WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buɗe WhatsApp ɗinmu na GB kamar haka. Muna buɗewa, daga can sama gefen hannun dama za ku ga layi guda uku, sai ka danna akan layi. Kana dannawa zai buɗo ma wannan settings ɗin. Abu na farko da za mu fara nunawa shine za mu nuna maka yadda za ka yi updating na GB WhatsApp ɗinka. Kasancewar GB WhatsApp babu shi a cikin Play Store, mutane da dama ba su san ta ina ake updating ɗin GB WhatsApp ba. Idan kuma baka yi updating na WhatsApp ɗinka ba, misali kamfanin GB za su iya turo da wani sabon, za su iya fito da wani sabon update, so kai kuma babu yadda za a yi ka same shi, kasancewar naka old model ne, old version ne, baka yi updating ba. Kai tsaye yanzu idan kana son kai updating na GB WhatsApp, bayan ka danna layi layi guda uku, daga can sama za ga inda aka rubuta GB settings, sai ka danna akan GB settings. Idan ka lura a nan layi na ɗaya, biyu, layi na uku, za ga inda aka rubuta update. So kai tsaye sai ka danna nan. So a nan ne za ka yi updating na WhatsApp ɗinka. Kai tsaye idan kana son kai updating ta cikin browser, wato Chrome browser ko Opera ko wani browser, nan za ka taɓa update from browser ɗin nan. Idan kuma za ka yi check for update, kai tsaye in ka danna shi saman can, shi kuma zai nuna ma download. Kai tsaye za ka iya danna download, zai sauke maka GB WhatsApp Pro ba tare da ɓata lokaci ba. WhatsApp ɗinka zai zama na ya zo da sababbin abubuwa. Za ka iya ganin abubuwan da babu a cikin WhatsApp ɗinka da. Idan kai updating, kai tsaye za ka iya ganin abubuwan sun zo ba tare da ka sha wahala ba, ka dinga ture-ture, saboda wasu idan WhatsApp ɗinsu ya yi expire, sai dai su goge shi su nemi wani mai WhatsApp su tura. So idan kana yin hakan, ba za ka riƙa samun update ba, WhatsApp ɗinka ba zai dinga yin updating ba, ba za ka dinga samun abubuwa update update ba. So sai kuma abu na biyu da za mu nuna shine, za mu nuna muku yadda, misali yanzu bari na buɗe wannan na muku misali. Idan na buɗe chatting kamar haka, daga nan gefe gefen nan za ku ga cewar babu alamun hoto na. Duk message ɗin da na tura za ku ga babu hoto. So ta yaya za a yi ka fito da hoton DP ɗinka a cikin chat ɗinka? Shine abu na biyu da za mu nuna. Kai tsaye shi ma za ka danna saman nan filin layi layi guda ukun nan, sai ka ƙara danna GB settings ɗin nan dai. Shi kuma nan za ka danna inda aka rubuta chat screen ɗin nan, sai ka danna akan chat screen. Daga can sama za ga inda aka rubuta pics, sai ka danna kan pics. Kana dannawa yana buɗe ma kamar haka. So za ka ga layi na biyu, wato inda aka rubuta chat my pics ɗin nan. Daga ƙasa kuma za ga an rubuta show my pics on every chat message. So kai tsaye sai ka buɗe wannan ɗan alaman makunnin. Kana buɗewa, yanzu bari mu koma cikin chatting ɗinmu na WhatsApp ku ga abun da nake nufi. Yanzu kai tsaye sai na buɗe wannan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan wayannan hotunan. Idan kuka kula da za ku ga babu su. Wayannan ga sunan hotunan nan da suke fitowa a gefe. Duk wani message da na tura za ga da hoton yake fita. So wannan zai sa idan kana saita irin wayannan abubuwan, zai sa ka riƙa jin daɗin WhatsApp ɗinka. Kullum za ka dinga ganin WhatsApp ɗinka a matsayin sabo, wani na daban haka a cikin WhatsApp ɗin mutane. So sai kuma abu na biyu da za mu nuna, shi ma ba tare da ɓata lokaci ba. Shi kuma idan kana son misali ka tura wa mutum voice note ta cikin WhatsApp, amma kuma baka son ya gane muryanka, irin kana ɗan wasa da shi ko kuma dai wani ne wanda baka son ya gane muryanka, kana son kai masa magana kuma ta WhatsApp, kai tsaye bayan ka shiga filin nambansa kamar haka, filin chatting da za ka tura masa Voice note kenan. Daga can sama za ga layi layi guda uku har yanzu, sai ka ƙara danna. Amma fa shi wannan sai ka buɗe filin chatting ɗinka da mutum kafin nan ka danna layi layi guda uku. Kai tsaye daga nan za ga inda aka rubuta voice changer nan kenan, nan ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa akan shi kamar haka, ga nan ne za ka zaɓi muryoyin da kake da buƙata. Za ka ga su robot, su baby, deep, drum, fast da dai sauran muryoyi. Yanzu duk murya da kai selecting a nan, idan ka tura za ka ji zai fito ba da muryanka ba, zai canja maka murya. Misali, bari mu ɗauki wannan kai tsaye sai mu fita. So yanzu bari na gwada tura gaisuwa. Ok, bari message ɗin ya tafi. Yauwa, kai tsaye bari na kunna ku saurari, za ku ji ba kamar yadda kuke jin murya na a yanzu ba zai fito.
Ko sallama. Assalamu alaikum warahmatullah, fatan kana lafiya.
Ok, kun ji muryan ya dawo irin na yara. So a nan za ka shiga ka saita duk wasu muryoyi da kake da buƙatan ka canja wa WhatsApp ɗinka saboda kar mutum ya gane cewar kai ne kake yin magana. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko, ku taimaka ku danna mun alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗaura. Kasancewar in kun danna subscribe ba ku danna ƙararrawar sanarwa ba, hakan zai sa YouTube ba za su sanar da ku duk wani bidiyo da muka ɗaura ba. Amma da zaran kun danna ƙararrawar sanarwa, so hakan zai ba ku daman ku riƙa samun sanarwa ta musamman daga kamfanin YouTube a duk lokacin da muka ɗaura sabuwar bidiyo. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.